Assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku. A yau cikin shirin namu na Manuniya mun gayyato Malam Yusha Albani, wanda ke na sani masu kallo sun saba ganin shi a shirinmu na sanin halittun Allah da kuma waɗansu shirye-shirye na kimiyya da makamantansu. To amma idan masu kallo suna bibiye da mu, waɗanda kuma suka san Malam Yusha Albani a irin tarihan shi da yake ba mu, za ku ji ya ce ya taɓa yin aiki a gidan rediyon tarayya ta jihar Kaduna. To wannan dalilin shi ya sa muka gayyato shi, domin yana da tudu biyu a cikin abin da za mu tattauna. Na farko, daidai gwargwado Allah ya ba malam ilimin addini na musulunci, sannan kuma ya taɓa yin aiki na aiki jarida a kuma gidan rediyo, broadcasting kenan. A babban abin da ya sa muka gayyato malam wannan shirin namu na yau, dangane da bayanai da yake fitowa ne daga bakin wani babban malami namu a wannan ƙasa tamu Najeriya mai albarka, inda yake nuna cewa kashi 75 na fitintunu da ke faruwa a ƙasa ko kuma a duniya, masu aikin jarida su ne suke haifar da su. To wannan batu alal haƙiƙa ya ɗan kawo kace na ce ga masu aikin jaridu da dama. Wayansu sun yi hirar suka bar shi a nan, wayansu kuma sun tattauna suka fito da bayanansu a kafafen yaɗa labarai. Hasali ma akwai wanda ma suka kira shi malamin da ya wannan bayani, duk da a bayanin da suka yi da wancan ɗan jaridan sai ya ɗan sassauta, ya ɗan yi ƙasa-ƙasa, ya ce eh to shi dai yana kan bakan shi, amma dai ba duka ba ne 'yan jaridun, wa'yansu ne daga ciki. Kamar da na ce mun gayyato Malam Yusha Albani wanda yake ya taɓa yin aikin jarida. Ban sani ba me Malam Yusha Albani zai ce dangane da wancan fatawa ko kuma bayani da wancan malami ya cewa 'yan jaridu su ne suke haifar da kusan kashi 75 na fitintunu da yake faruwa, tunda har ya ƙara ma cewa tun zamanin manzon Allah 'yan jaridu su ne suka wahalar da manzon Allah saboda irin bayanai da suke kaiwa na ƙarya da ainihin makamantansu. Me Malam Yusha Albani zai ce dangane da wannan karmakallahu?
Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wai yaro ya tsinci haƙori ya ce abin dariya. To, ni ba zan yi mamaki ba, saboda watakila wani ɗan jarida ya ɓata masa rai ne. Idan ko har wani ɗan jarida ya ɓata masa rai, to don ya faɗi haka ba wani abin mamaki a ciki. Babu wanda baya kuskure. Amma dai a yanda na san shi, malamin addini ne kuma yana ba da gudunmawa a gurgudun gudunmawa, kuma ana amfana da shi. To, ka san shi ɗan adam dole tara yake bai cika goma ba.
Haka.
Sai dai kawai matsalan da aka samu, ba za ka ba da full information ga abin da baka da knowledge a kan shi ba. Su sahabban annabi, in ma ana iya maganan jarida, za mu iya cewa ma su ne farkon 'yan jaridan. Domin ai ruwayoyi ne suke karɓa, su suke tambayan annabi abin da ba su gane ba. Ɗazun nan muke magana yake cewa a wancan program cewar idan ƙarshen duniya ya zo za a yawaita wa yakasurul harj. Sai suka ce ma harj ya me harj? Sai ya ce alƙat, za a yawaita kisa, kashe-kashe. To saboda haka duk abin da sahabbai ba su gane ba sukan tambayi annabi. Kaga ma'anan kenan su ne ma in za a iya ci farkon 'yan jaridan ma su ne za a iya cewa daga zamanin annabi zuwa yanzu wajen shekara 2000 da wani abu. A 1400 da wani abu da 43. To saboda haka a sahabbai sun ba da gudunmawa wajen koyar da addini da ɗabi'o'i masu kyawu, kuma ta ɓangaren wani ɓangare kuma scientific sun ba da gudunmawa wajen gudanar da aikin jarida. To kuskure ne a ce wasu daga ciki sahabbai sun wahalar da annabi, domin duka kusan sahabban annabin ɗin a kusan waɗanda suka zo mana da ilimai ɗin suna da yawa.
Don Abu Huraira kansa irin hadisan da ya ruwaito ai sun wuce iyakan tunanin mutum. An ce 5470 da bakwai, suna cewa da huɗu. So akwai irin su Jabir ibn Abdullahi, akwai Aisha, akwai Abdullahi Ibn Umar, akwai Abdullahi ibn Abbas, akwai Abdullahi ibn Am, ga suna Abdullahi ibn Amr ibn As, ga sunan dai manya-manyan sahabbai su Jabir ibn Abdullah, wanda su ne suka tara ilmomi da yawa duk ta hanyar aikin jaridan ne ai, don da tambayan annabi suke. To saboda haka a aikin jarida mu lokacin da ni sai da na koyi ma abin na zama artist, sai da muka yi artist tukun long time wajen shekara 7 ina artist.
Kafin a ɗauke ka ma aikin.
To saboda haka har nima daga nan na zo ina rubuce-rubuce article gida. Akwai wani jarida Umar Musa Yar'adua, Janar Musa Yar'adua da ya buɗe nan wajen bypass ɗin nan. Ka tuna?
Ba zan iya tuna.
Ina musu rubutu, ina tura musu. New Nigeria nan gaskiya ta kwabo ina tura musu. Akwai wurare da yawa da muke tuturawa. Sai akwai ranar da masu 'yan gidan New Nigeria suka fito, manya-manyan suka ce wasu suna son su gani wai waye Yusha'u nan ne. Shine shi wani Ahmad, shine editor na Gaskiya a lokacin, shine ya gayyace ne ce yanzu suna son su gani. Suka sauko, suka zo suna ta kallo na, suna ganin kamar ba mutum, irin maganganun da ke kaga an daɗe. To saboda haka lokacin da muke FRCN muna shirye-shirye a lokacin nan, irin Mai Gida Barka da Rana don Matasa da suwaye, akan ce mana mu je cikin mutane mu zanna mu ji me suke cewa. Sai mu je, za ka gan gurin masu sai da fura da nono, wani lokaci ma za mu ce a dama mana fura da nono, a yi ta raha ana wa, amma mu muna ɗaukan bayani ne, su ba za su iya sani ba, domin a wurin ne ake haɗuwa da wani mugu da wasu masu abu nan. Za ka ji rikicin miji da mata, za ka ji wani ma yana bayani da ɗan secretly a hankali, amma mugun mutum yana magana irin na ta'addanci da sauran duka. A nan muke muna zuwa shagon masu rumfan masu shayi da sunan mun je shan shayi, kuma mun je ɗaukan bayani. To hakan nan mukan je kasuwa, har kasuwan ƙauye muna tafiya, mu je a ci da mu kasuwa, amma neman information ne muke yi. To saboda haka sai mutum ya zo, akwai wanda ya taɓa ce mana shi ya yi mamaki abin da suka yi da matan shi, ya aka ya zo a gida, ya je a gidan rediyo. Kaga mun irin wannan wurin ne ya yi da baka yana magana, muka ɗauka muka tafi da shi. To kaga irin wayannan abubuwa, kaga zai dole ya gyara. To ana yin haka ne don taimakawa mutane. Sannan idan muka duba cewar rikicin da aka yi na Boko Haram, Muhammadu Yusuf ai 'yan sanda sun kama shi da hannu. Amma lokacin nan sai su security sai suka ce ai an gumurzu ne, wajen gumurzu ne aka ya rasa ran shi. Amma ka gani BBC su suka fito da bidiyo, har ba wanda ya san BBC suna da bidiyo, su ne suka fito ga lokacin da 'yan sanda suke sojoji suke handling wa Abin da yan sojoji kai sun ba da shi Ga 'yan sanda da ran shi, ga lokacin da sojoji suke handling din shi.
'Yan sanda. ga 'yan sanda. To kaga ashe a nan jarida ta taimaka gurin bayyana gaskiya.
To ka gani?
Saɓanin yadda shi wancan malami yake tunanin cewa jarida suke haddasa fitina.
Yawwa, to kaga a nan ne sai gaskiyan al'amari ya fito. Kuma a in ba dan 'yan jarida ba, wallahi da sai a zo kawai gari ya kama da wuta, kowa ya mutu ba a sani ba. Domin su ne za su ce ga fa a kaza da ake yi, dole mutane su san matakin da za su ɗauka, a san kowa ya san shirin da zai yi, kowa ya san a halin da yake ciki. Ta hanyar jarida ne suke wayar da kai mutane su san me yake faruwa.
Kuma kar makalla wanda ma malamin can zai yi tunani ya ɗan ƙara fasa kwakwalwar shi ya duba ya gani halin da ake ciki a yau. Kaga labaran da 'yan jaridu suke badawa ba ƙaramin taimaka ma jami'an tsaro yake ba wurin gano wasu abubuwa da daƙile abubuwan da yake faruwa.
Ƙwarai sosai. Abin da yake faruwa, su mutanen gwamnati akwai wasu secret na gwamnati wanda ba sa so, kasan gwamnati ba sa son waɗansu ba sa son hira da 'yan jarida, saboda ba su son aje a ba da wannan secret ɗin. To wannan shine suke ta takatsantsan da sauransu. To shi ma'aikacin gwamnati ne, shi ai baya cikin government system, Ka fahimta ko? Saboda haka wannan manyan gwamnati su ne ba su son a fitar da wasu abubuwa, watakila ba su kai ga daidaita abun ba, kuma a zo a fitar da shi, shine ba sa so. Ko kuma wani abin an fitar zai zama musu matsala, shine ba sa so. To saboda haka, amma waɗanda suke haddata rikici, in ce maka shi ya ce 70 da nawa?
Da biyar.
To in ce maka 95 masu haddata rikici, manya-manyan ƙasashen da suka ga ci gaba su suke haddasa wannan fitina. Saboda haka duk wani faɗa-faɗa da ake yi da sauransu, Turawa su suke haddasa waɗannan abubuwa. Kaga dole a haddasa faɗa tsakanin ƙasa da ƙasa don su cinikin makamai. Dole a haddasa faɗa da ƙasa da ƙasa don su shiga su ɗebi mai. Dole a haddasa faɗa da ƙasa da ƙasa don su ɗebi gold ko wasu minerals, wasu ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa.
To yan jarida ne suke sa suke yi kenan.
Ka gani? Saboda haka wanda ɗin da suke haddasa wa'annan manya-manyan ƙasashen da suka ci gaba su ne genesis na wannan problem da ake ciki. Because a little learning or knowledge is a dangerous thing. That's the reason. Wannan shine da Hausa.
Ƙaramin sani.
Hukumi ne.
Kuke cewa.
Yawwa. To saboda haka idan mutum baya da full information, bai da knowledge akan abu, kada ya je ya ba da labari. Ka ce za ka yi ba da labari. Wallahi wa billahi la ilaha, na rantse maka da Allah, waɗanda genesis na problem da ake fuskanta a duniya su ne manya-manyan ƙasashen da suka gabata. Ko kana son ko ka san cewar ko ka sani ko ka sani, ai waɗansu ba sani ba. Ko mutane sun san cewar da dukiyar mu aka gina London?
Dukiyar Afirka.
Da dukiyar mu, especially in Najeriya. Ko mutane sun san da shi aka gina London?
To.
To saboda haka French da Ingila da Portugal da sauran ƙasashen da suka yi mulkin mallaka, me suka yi suka mallaka, mulkin mallaka a me suka yi? Ba sun yashi arzikin mutanen ba ne?
Suka fita da shi ƙasashen su.
To yanzu wannan ya wuce, yanzu modern system suka canja ta har yanzu mutane su zama bayi, su suke mallakan su, suke juya su. Shi yasa kaga ake fita. Ya aka yi aka raba ka Sudan ta Kudu da ta Arewa? Ba su suka fara ba su ba ta hanyar yaƙe-yaƙe. Idan sai su kawo su zo su ba wa'annan mutanen wannan ƙasa ko wa'annan ƙabilu, su ba su makamai, su ba wancan.
To yanzu da sai a tambayi shi malam, yanzu wannan rabe-raben da aka yi, 'yan jarida suna da hannu a ciki?
Dan a yi ta faɗa.
Ni sai in ga kamar sai in ce a'a, ba haka ba ne. 'Yan jarida amma suna da hannu gurin nuna ma duniya cewa kar ku yadda a raba ku, domin ga abin da ya faru da ƙasa kaza. Gani ga wani ya ishe wani tsoron Allah.
Ka gani?
Eh.
Libyan nan da kake gani, su Turawa su suka haddasa fitinan nan har aka kakkaɓe Kaddafi. Libya kakkaɓe Kaddafi nan kuma ya zo zama na problem. Duk makaman duk Afirka ba wanda ya tara makamai na Kaddafi. Shine makaman suka zura duk suka dawo, musamman Najeriya. Kaga a Libyan nan idan ka haifi yaro, gwamnati za ta bashi ragon suna guda biyu. In kana so ka ƙara, duk wata za a zo a sauke ma abinci a ƙofar gida. Sai dai in kana son wani abu daban ka saya. Kowane wata akwai kuɗi da za a baka, akwai wanda za a ba iyalinka, suna da katin da za ka je ka sa a inji ka cire kuɗi. Sannan bayan haka free education tun daga primary, nursery har primary har zuwa L level kyauta ne. Sannan bayan haka gas cooker wiring ake a Libya.
Kamar da ruwan famfo yake.
Yawwa, sannan bayan haka idan gidaje, saurayi za a bashi two bedroom flat, idan kai aure a baka three bedroom. Sannan a duk ƙarshen wata, abin shekara, ana raba arzikin ƙasa. Kamar yadda ka san kuɗin man nan da ake rarraba a local government, state state da local government, haka za a raba arzikin ƙasa, kowa mai gida da iyalin shi da yaran shi, kowa da nashi kaso. Libya lokacin da aka yi wannan dab da za a kashe Gaddafi, ko ka san wannan kilogram, 50 kilogram na buhun shinkafan nan nawa yanzu ake saida shi a Najeriya?
Don 30,000 da wani abu.
Ko ka san lokacin a Libya naira 500 ake saida shi dab da za a kashe Gaddafi? To duk duniya gaba ɗaya, all over the world, babu ƙasan da take jin daɗi. BBC suka yi discovery cewa duk duniya ba ƙasan da mutanen ƙasan suka fi kowane ƙasa jin daɗi irin Libya.
To yanzu ya ce.